Abin da aka mun fa ni ina gaya ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na shiga ibtila'i na jinyar kansa ta dubura wanda take da wahalar sha'anin jinya, magungunanta suna da tsada. To har sai na kira mutane a kafafen sada zumunta na ce a nema mun taimako da lambar wayata da akawun, an kuma taimaka mun. To Allah cikin ikonsa yanzu kuma kwatsam sai na samu taimako mai ƙarfi daga jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja General Abdulrahman Tchiani ya bani. Shi ya sa ma na ce to ya kamata a hira da ni duniya ta sani ba wai wai ba ne. Ya bani taimako mai ƙarfi wanda duk inda nake buƙata yanzu zan tafi na sayi magani, ina da abubuwan da zan sayi magani, komai duk taimakon da ake wa ɗan adam Allah ya mun, shugaban ƙasar Nijar ya tallafa mun. Sannan yanzu hira da kake da ni kaga dai a cikin asibitin Maiduguri nake, a nan nake karɓan allurai, kuma likitocin na Maiduguri da jama'ar Borno sun tsaya tsayin daka a kaina. Don billahi lazi daga lungu-lungu ake shigowa daga Maiduguri cikin asibiti, ake tausaya mun, ake kawo mun abinci, ake zuwa da addu'a, wasu suke kawo mun kuɗi. To sai ga shugaban ƙasa ya ce to gaba ɗaya ma ya ɗauki nauyin jinyar tawa. To daɗi ne ma ya sa wasu ma suna cewa don me nake faɗan yawan kuɗin. Na ce ai daɗi, manzon Allah ma in yi aike in ba a ba da tukuici ba baya jin daɗi. Saboda haka ni kuma na ji daɗi abin da ya mun na fito duniya na faɗa. Saboda haka jama'a sai su yi haƙuri, daɗi ne da murna, ina cikin farin ciki, gashi ina jinya amma ina cikin farin ciki saboda abin da aka mun. Kano ne ban rubuta musu bani da lafiya ba, a midiya suka gani. Kano bangar sun kira taimako kuma sun turo min kuɗi. Allah saka musu da alkhairi. Malaman addini sun taimake ni a masallatai, duka malaman ɓangarorin nan wallahi ba wanda ba su min addu'a ba. 'Yan kasuwa, har jami'an tsaro, har ƙungiya ta leburori. Abin da aka mun fa ni ina gaya ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda suka taimake ni Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alkhairi. A ai jiki da sauƙi sosai, saboda ita allurar duk sati 3 ake yin ta. To idan aka maka za ta kashe maka jiki, kuma za ka yi ta gudawa kusan na kwana 4 gudawa ba tsayawa. Yanzu ka ga duk salloli 5 ne a cikin kashi nake yin su, ai nan ta nan nake kashi, ba na yi ta nan. Matata ne take ɗauka ta wanke sai ta zo ta canja abin. To abun ma da ake sawa ake tara kashin guda 20 ne, naira 50,000 haka muke sayan su, babu sai a Maiduguri ko ka aika Kano. To wata ran zan ɓata 4, wata ran 5. To har nas ɗin ma wallahi wani lokaci ina tausaya musu saboda yadda suke wanke kashin. To suka kira matata ta koya. To yanzu dai gaskiyar magana jiki ana samun sauƙi. Yanzu allurar kaga wata 6 za a yi ana yi. To yanzu mun yi zuwa na 1, yanzu gashi mun zo na 2. To yanzu zan koma gari na Potiskum, yanzu hakan kuka ga hirar nan Potiskum zan tafi. Sai bayan sati 3 za mu zo kuma mu yi allura ta 3. To yanzu yau ma a cikin garin Maiduguri yau ma akwai wanda ya zo ya biya min allura. Yau ma ya ƙi ma ya faɗi sunansa. To kaga me za ka ce, sai dai ka yi wa Allah godiya.